Ina kuke al'ummar Nijar, ku taho, yau labari ne mai muhimmanci wanda ya kamata duk wani ɗan Nijar ya tsaya ya saurara. Aikin baraj Kandaji, wato sansanin samar da wutar lantarki wadda ƙarasa ta zai zamanto Nijar tana da wadatacciyar wutar lantarki wadda har za ta ringa sayar ma da ƙasashen duniya. Wanda ake kiyasin a shekarar nan da za a shiga aikin zai zamanto sauran kirsa ƙare shi, wato shekarar 2026. A wata ziyara da manema labarai suka kai a cibiyar da ake gudanar da aikin na baraj Kandaji, aikin da ake yi ba dare ba rana kamar yadda aka bayyana ma 'yan jarida. Aiki dai a halin yanzu an tabbatar da cewa a yi da daddare kuma a yi da rana, wato ma'aikata guda biyu, wato ekip biyu take aiki, ta dare daban ta rana daban, wanda hakan ne zai sanya kamar yadda aka yi a lissahi aikin ya karasa lokacin da ake ƙoƙari a ga an kammala aikin. Kamar da kuka sani dai, aikin zuba beton da sauransu, wato beton dai da Hausa, kamar yadda aka yi a watan Mai na shekarar 2026 ake ƙoƙari a ga an kare shi. Idan kuma bata, wato aikin a watan Maris zuwa watan Mai ake ƙoƙari a ga an kare. Idan kuma hakan bata yi ba, shine wato domin a ga an tabbatar da hakan shi ya sanya aiki ba dare ba rana, kamar yadda Professor Isufu ya bayyana ma 'yan jarida. Ya ce a halin yanzu aikin da ake yi aiki ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuke gani, akwai wani inji na musamman wanda yake kwaɓa beton, wato inji ne wanda yake yin alal misalin irin wannan motar da kuke gani 13 yake kwabawa a cikin minti 66 a kowane lokaci, kuma injin yana aiki awa 24 ta kowace rana, wato injin ba a kashe shi. Idan ma'aikatan safe suka yi aikin su suka gama, kuma na dare su zo su yi kwanci ne kamar yadda suka yi na, wato kamar yadda na rana suka yi. Baya da haka kuma ana ibar wannan simintin daga inda ake kwaɓa shi, daga bisani kuma a kawo shi ƙarƙashi na gada. Kamar yadda kuka sani, aikin ana yin shi ne a bakin ruwa. Haka zalika kuma ana sarrafa shi kamar yadda kuke gani. Kamar yadda aka tabbatar da cewa wannan aiki dai shine aikin da tun lokacin da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu 'yancin kanta, aiki wanda duk wani shugaba idan ya zo yake ƙoƙari da kuma ya ga ya tabbatar da wannan aikin ya tambata. Profesa Katambe ya ce wannan aikin aiki ne mai mahimmanci sosai da sosai, kuma kowane ɗan ƙasa yana fatan ya ga an kammala wannan aiki, kuma hakan yana daga cikin zukatansu su kansu ma'aikata, wato burin su kamar yadda suka ɗauki alƙawari suka ci alwashin cewa kamar yadda aka yi alƙawari da su, to ba shakka za su kammala wannan aikin. Idan masu aikin beton suka kammala nasu aiki, to kuma akwai masana daban-daban, wato bangarori daban-daban, kama daga masana na'urori da wasu makamantan haka, wanda za su zo su masu ci gaba da nasu aiki daga bisani kafin nan a kammala wannan aiki. Dalilin da ya sanya muka kawo wannan bidiyon domin mu bayyana ma mabiyan mu halin da ake ciki akan wannan aiki, domin akwai wasu wanda suke mana tambayoyi da dama akan cewa ina aka kwana a batun aiki na baraj Kandaji. Wannan shine dalilin da ya sanya muka ce za mu gabatar da wannan bidiyon domin mu gamsar da su kan cewa kamar yadda aka yi alƙawari na kammala aikin wannan a nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, to alƙawari yana nan, babu abin da ya canza. Kuma an tabbatar da cewa shirye-shiryen da ake a halin yanzu, aiki ba kama hannun yaro, shine babban abu mai muhimmanci. Idan aka wayi gari yau wannan aiki ya kammalu, to ƙasar mu za ta zamanto ƙasa wadda ba ta da matsalar wutar lantarki ko ta wato ko ta ƙanƙanuwa. Zai zamanto ƙasa ce wadda take da wadataccen wutar lantarki, kuma za ta ringa sayar da su ga maƙotan ƙasashe. Wasu da muka yi musu magana kan cewa ƙasar tana so ta yi wato nuclear ta electric, suke cewa to me Nijar za ta yi da su? Abin da ya kamata ku sani, ƙasashen duniya yanzu komai na kuɗi ne. Idan ya kasance kuna da wadataccen wutar lantarki, to ƙasashe na duniya daban-daban, in ma maƙotan ku, in ma wasu daga cikin ƙasashe wanda ba su kusa da ku, to za su ringa sayan wuta daga wajen ku, daga bisani kuma za ku ringa samun kuɗin shiga fiye da yadda kuke tunani. Wannan shine babban dalilin da ya sanya Nijar take ta kowane ɓangare ta ga ta samar da wutar lantarki wadda har ta fi ƙarfin buƙatar ta. Kamar yadda kuka sani, a halin yanzu ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana da wadataccen wutar lantarki kimanin kaso 90, wato kimanin kaso 85 zuwa 90 wanda 'yan ƙasar suke buƙata, wato kaso 15 zuwa 10 su ne kawai ba su da wadataccen wutar lantarki, wato kaso 10 ne ya kamata kawai a ƙara domin wutar ta zamanto wadatacciya 100% ga al'ummar ƙasashen. Duk da cewa a halin yanzu akwai ƙauyukan da aka yi lansi a program wanda za a rinka kai musu wuta ce domin su ma su ringa amfanuwa da ita kamar yadda sauran birane suke yi. Baya da haka kuma aikin a halin yanzu akwai wasu tsare-tsare na musamman wanda aka yi, wato wasu dokoki da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma a ƙarƙashin gwamnatin CNSP, ta ɗauka kan cewa duk wasu ƙungiyoyi ko kuma wasu ekip-ekip wanda aka bama wannan kwantara ta aiki dole ne su mutunta ƙa'idoji da dokoki. Kuma gwamnati tana turo da masu sanya ido da kula lokaci bayan lokaci domin ta zo ta ringa tabbatarwa akan cewa ana tafiyar da aikin yadda ya kamata. Kuma abin da gwamnati ba za ta lamunta ba a halin yanzu shine saba alƙawali. Idan aka yi alƙawali da ma'aikata a lokacin da za ta yi aiki.
Wato delekin da aka bayar lokacin da za su kammala aiki, to dole ne su duk mai yiwuwa domin su ga sun kammala. Idan ba haka ba kuma, gwamnati za ta iya ɗaukar matakin shari'a da su ko kuma ta ci su tara na wasu kuɗaɗe. Saboda haka gwamnatin take jan kunne sosai da sosai akan cewa dole ne a mutunta ƙa'idoji da dokoki na ma'aikata.